Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 40. Waye wannan? Matata ce. Aiko take ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Ba zan zauna ba. So you have a wife. Yes, baby. I hate you. Ya yi murmushi. I know, I'm sorry. Bari in tafi in siyo miki chocolate da ice cream. Kin ji? Sam ta ƙi yadda, gaba ɗaya mood ɗinta ya canza da ya faɗa mata yana da mata. Ita a tunaninta idan suka saba da shi za ta iya dawowa gidansa ita da Emily su bar gidan Vito. Amma tun da har yana da mata, ai babu wannan damar. She's ugly. No, she's not. Ya amsa yana dariya. I want my mommy. Bari in je in dawo sai in kai ki gurinta. Da ƙyar ya samu ta yadda ta zauna, sannan ya ɗauki ɗaya key ɗin da motarsa ya fice. Daga gidan bai zame ko ina ba sai family house ɗin su Kamila. A ɓangaren Mama Baraka ya faka, ya fito yana tunanin ya kamata a ce ya riƙo musu wani abu. Gashi babu enough cash a jikinsa. Sai dai kuma babu yadda ya iya, domin ya riga ya zo, da ma a ce bai zo ba ne sai ya tsaya ya nema. Haka dai ya aje kuma ya shiga ɓangaren da sallama. Yaranta suka amsa masa, suka gaida shi, sannan suka kawo masa drinks da abinci. Suka fice daga falon cike da tarbiyya. Ba jima Mama Baraka ta shigo, sanye da wani lace mai tsada irin nasu na Yarbawa. Dan zama a cikin Hausa da kuma auren Bahaushe bai sa ta jefa da al'adarta ba. Yaranta ma yawanci da yaren Yarbanci take musu magana, shi yasa duk sun iya yaren. Maraba maraba da Aliyu. Ya sauka daga kan kujera ya zauna a ƙasa saboda ta zauna a kan kujera. Haba, yi zaman ka mana. A'a, nan ma ya wadatar. Na same ku lafiya? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya hanya? Alhamdulillah. Masha Allah. Ya baka ci komai ba? Ai sai da na riga na ci abinci sannan na fito. To, ina godiya dai Aliyu. Ina godiya da ka saurare ni kuma ka bi umarni na a matsayina na stepmother ɗin Kamila. Hakan ya nuna kai yaro ne mai jin magana, mai biyayya kuma mai tarbiyya. Na ji daɗi sosai, Allah ya maka albarka. Amin. Ka shiga ɓangaren nasu ne? A'a, nan na fara zuwa tukunna. To ya yi kyau. Da har jiya nake cewa ina son na sake kiranka, don Kamila gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta. Abincin kirki ma ba ta iya ci. Yarinyar nan tana son ka, kai ma kuma na san kana son matarka. Ni ban san me yake shiga tsakaninku kuke samun matsala ba. Kamila ta cika kishi ne, da abin da ya kai da wanda bai kai ba kishi take a kansa. Ba ta tsaya ta saurara, kuma ba ta amfani da tunani kafin ta aikata abu. Amma dai insha Allah ba za a sake jin kanmu ba. Hakan ya yi kyau, don na tabbatar ita ma kanta a yanzu ta ɗauki darasi kuma za ta gyara. Allah ya sa. Amin. Maman Baraka ta ji kamar ta masa magana Emily, sai kuma ta ji rashin dacewar hakan. Dan bai kamata ta shiga rayuwarsa ba, bayan kuma ta faɗa masa Kamila ba ta faɗa masa komai ba. Sai kawai ta sauke numfashi, ta ce, "Tashi ka tafi. Ka yi haƙuri da duk abin da za ka ji ko ka gani a gurin Hajiya. Ka san ita uwa dole ne ta nuna ɓacin rai idan aka taɓa mata ya. Balle ma Kamila ba ta faɗa mana dalilin dawowar ta gida ba. Amma dai duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka tafi da matarka. Allah ya kawar da fitina a tsakaninku." Amin, na gode mama. Tafiya ta zama ta gaggawa, ban riƙo komai ba. Sai dai idan na koma insha Allah. Haba, ina ce ai an zama ɗaya. Idan za ka zo gidan nan sai dole ka riƙo wani abu. Yanzu ai mun zama iyayenka ba surukai ba. Saurare ni da kyau, kawai ka bi shawarata, wallahi ya fi duk wani abu da za ka bani. Na gode. Ya yi mata sallama ya tashi ya fita. Ta bi shi da kallon burgewa, tana jin ina ma a ce ɗaya daga cikin 'ya'yanta yake aure, yadda yake da biyayya da jin magana haka. Motarsa ya shiga, ya yi mata key ya yi reverse, ya shiga ɓangaren mahaifiyar Kamila. Yana faka mota tana fitowa tare da ƙanwar Kamila cikin shirinta, da alama fita za ta yi. Aliyu ya fito daga mota ya nufo inda suke, sai Hajiya ta yi kamar bata gan shi ba. Sallamar da ya ma ƙanwace ta amsa masa cikin rainin wayo, don ba sa kallonsa da daraja gaba ɗaya. Ya miƙa mata gaisuwa bata amsa ba, sai ƙoƙarin shiga mota take. "Hajiya, gurinki na zo." Ta ɗago ta kalle shi a wulaƙance, kai ka ce ba shi da gata ko kuma ɗan talaka ne. "Ina jin ka." Ya danne ta farfasa da zuciyarsa ke yi. "Na zo ne kan magana Kamila." "Ina jin ka, ba ni da lokacin ɓata, fita zan yi. Kuma saboda kai ka san ba zan fasa fitar da zan yi ba." Ya haɗiye yawu, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. "Ina son na ɗauke ta mu koma ne." "Kan uban nan," ƙanwar ta faɗa, Hajiya kuma ta fito daga motar. "Ka ɗauke ta ku koma, saboda a titi ka aure ta? Ko kuma an faɗa maka bata da kowa? Ai ko bararta muka yi aka ba mu ita sadaka, Ba za ka shigo haka nan kawai ka ce wai za ka ɗauke ta ku tafi ba. Kuma ta inda aka hau tana ake sauka. Kai karan kanka baka isa ka zo na tsaya tattauna da kai akan matsalar ku ba. Idan ma bikonta za ka zo, to ba kai ya kamata na gani ba. Domin kai ka mai da auren kamar wasan yara. Haka kawai dan ta yi maka daɗi za ka turo yarinya gidansu, yanzu kuma ta yi maka daɗi ka shigo kana faɗa min wai za ka ɗauke ta ku tafi? Ai ba ni na baka aurenta ba, ubanta ya baka aurenta. Kuma shi kansa yanzu yadda ransa yake a ɓace, ba lalle ne yadda isa ta koma inda ba a san darajarta ba. Dama can abu ne da Allah ya riga ya tsara, babu yadda za a yi. Amma da na san idan ka aure ta ka za ka wulaƙanta ta kai da iyayenka, ai ba zan yarda Kamila ta aure ka ba, ko da za ta mutu. Iyakar abin da za mu tattauna a tsakanina da Kamila ne Hajiya, banda iyayena. Domin iyayena babu abin da suka yi mata sai alheri. Kuma ina tunanin da a ce biki ga alama za a riƙe Kamila da daraja ba, da ba za ku bani aurenta ba. A take Hajiya zaburo masa da faɗa. Alherin me suka mata? Me suka kulla mata tun da aka yi auren? Duk saɓanin da kuke samu, Ummi ta taɓa kawo ƙafa ta gidan nan ne da sunan ɗanta yayi ba daidai ba, ko za ta ba da haƙuri? Mahaifinka ma harkokin siyasarsa kawai ya sa a gaba. Yanzu ɗin ma ai ba kai ya kamata ka zo ba, iyayenka ne. Tunda ba daga mu sai kai muka baka auren ba. Kuma Kamila ba daga sama ta faɗo ba, tana da gata. Kan na sake ganin ƙafarka a gidan nan da sunan wai biko. Wannan iskanci da tsageranci na surukan zamani ni ba zan ɗauke shi ba. Kana neman ɓata min lokaci, ina da abu mai muhimmanci a gabana. Ta koma cikin motarta, direban ya rufe, sannan shi ma ya shiga ya ja motar. Sai ka bar Aliyu tsaye kunshe da baƙin ciki kamar ya kashe shi. Me ma ya zo yi tun farko? Me yasa ya kawo kansa? Sai yanzu yake baƙin ciki neman auren Kamila tun farko. Domin auren macen da iyayenta ba su da dattako abu ne mai illa sosai, ko da kuwa ita yarinya na da tarbiyya. Shi aka yi wa laifi, ya daure aka ya zo bikon matarsa, amma mahaifiyarta take faɗa masa maganganun sa ranta. Juya ya shiga motarsa ya kama hanya, yana yi wa kansa alƙawarin ko cewa aka Kamila za ta mutu a kansa ba zai dawo bikonta ba. Yana hawa titin unguwar kiran Emily ya shigo wayarsa. Fakin yi a gefen hanya yana mai da numfashi a hankali. Wani irin tafarfasa zuciyarsa take. Bai san lokacin da ya daki stiyarin motar da ƙarfi ba, tsabar ɓacin rai. Ya sauke ajiyar zuciya ya fi a ƙirga, sannan ya bi kiran Emily da already ya riga ya yanke bayan ta yi ringin bai ɗaga ba. Kamila. Tana can kwance a ɗakinta bata san wainar da ake toyawa ba, har sai da Hajiya ta kira ta tana yi mata gargaɗin wai kar ta kuskura Aliyu ya ce ta zo ta bi shi daga ita sai shi. Wai ko sakowa ma kar ta ya ganta ko da ya kira ta. Aliyu ya zo ne? Eh, wai wani ya zo bikonki. A nan na bar shi na tafi gurin shopping ɗina. Kamila ta buɗe baki kamar za ta yi magana, amma babu hali. Dan ita kaɗai ta san yadda suka tsara da Mama Baraka har aka samu kansa ya zo. Kuma ta san ita ce mai laifi, amma bai faɗa masa a gidan ba, kuma bai faɗa a iyayenta ba. Haka kuma ya danna kuma ya zo bikonta. Me yasa Hajiya za ta mata haka? Hajiya kuma kika ki sauraron sa? Ki da Allah rufe mutane baki. Shi yasa yake wulaƙanta ki ai, saboda biki san darajar kanki ba. Kina nuna masa rawar jiki da shegen so, shi yasa yake gallaza miki yadda ya ga dama. Har da wani turo ki gida tsabar rainin wayo da wulakanci. Kan na ga kafarki a waje, dan na san halinki, shi yasa na kira na gargaɗe ki. Ta kashe waya ta tashi da sauri ta leƙa wundan ɗakinta, amma bata gan shi ba balle motarsa. Ta sako ƙasa ta shiga ɓangaren Mama Baraka, ta tambaye ta ko Aliyu ya shigo ɓangaren ta. Ya shigo, baki gan shi ba? Kai? Ta juya ta fita da sauri. Ta kira layinsa bugu ɗaya aka ɗaga, sai ta yi shiru tana jiran ya fara magana. Hello? Ta ji muryar ƙaramar yarinya. Wace ce wannan? Hello, can you hear me? Fatima ta sake faɗa don bata fahimci yaren Kamila da kyau ba. Yes, who are you? Sunana Fatima Aisha Emily. Kamila ta sauke wayar da ke kunnenta ta dubi layin, ta ga na Aliyu ne, sannan ta sake mai da wayar kunne. Ina mai wayar? Ya fita ya siyo min ice cream. Ke kina ina? Da ɗaya ɓangaren Fatima ta kalli inda take. Ina falo. Falon wa? A ina? A gidan Uncle Aliyu. Da Turanci Fatima take amsa mata. Kamila ta kashe waya tana jin wani jiri na ɗibanta, zuciyarta na tafasa. Numfashinta har sama-sama yake yana dawowa. Ta nufi ɓangarensa tana mamakin abin da ya kai wayar Aliyu hannun ‘yar Emily. Dan ta san sunanta kuma gashi yarinyar ma ta ambaci sunan mamanta. Wato Aliyu ba zai rabu da matan nan ba, kuma bai shirya rabuwa da ita ba. Wai da ita ya zo ne ko kuma yaya? Ni ban gane ba. Ta haura sama tana magana da kanta kamar wata mahaukaciya. Sai kuma ta sake kiran namba. Fatima ta ɗauka kamar za ta yi kuka. Kina damuna ina kallon katun ne. Ki faɗa min a wani falon, Port Harcourt ko Kaduna?
Kaduna, jirgi muka shigo muka zo Kaduna. Ko da muka zo ina bacci ma. Kamila ta kashe waya tana jin kamar ta haukace tsabar bakin ciki. Wato har Kaduna Aliyu ya zo da ‘yar Emily, saboda ya raina aurenta kuma ya raina mata hankali. Hijab ɗinta ta ɗauka ta sa, ta fita ɗakin, ta shiga ɗakin Hajiya ta ɗauki mukullin mota, ta sauko ƙasa ta fice falon babu wanda ya sani. Ta shiga motar Hajiya ta ɗauki hanyar gidan Aliyu. Yau kam ta shirya a yi ta ta ƙare, don ba za ta jure wannan wulaƙancin da Aliyu yake mata ba, akan wata kafar banza da ba matarsa ba. Emily ta sauka airport misalin ƙarfe 5:02. Tana fitowa ta kunna wayarta, kafin ta kira Aliyu saƙonsa ya shigo wayarta. Bata wani tsaya duba saƙon ba ta danna masa kira, ringing ɗaya aka ɗaga. Aliyu, ina ‘yata take? Hello? Muryar Fatima na dira kunnenta, ta tsaya cak tana limshe ido. Fatima, my beautiful baby. Hi, mommy. Ina kike? Ina falo. Falon waye? A ina? Ina Aliyun yake? Ina ya kai ki? Gidan shi, ya fita ya siyo min ice cream. Mommy, ki daina damuna, ina kallon cartoon. Ki kira ɗaya layin, waya yana hannun shi. Okay, my love, I love you, okay? Bata tsaya amsa ba ta kashe waya ta ci gaba da kallonta. Hawaye ya sako Emily, sai kuma ta ji wani iri. Idan ta yi arba da Aliyu, me za ta faɗa masa? Bata yarda da shi ba, amma she has no other choice, dole ta sanar masa tana Kaduna, kuma hankalinta zai fi kwanciya idan ‘yarta na kusa da ita. Ta gwada kiran layin nasa, wayar ta yi ringing har ta katse bai ɗaga ba. Ta sauke kanta ta kalli jaket ɗin Dr. AB da ke ɗaure a jikinta, sai ƙamshin turarensa take. Kira ne ya shigo wayar, ta ɗaga da sauri a zatanta Aliyu ne, sai ta ga Vito ne. A nan ma bata ɗaga ba har wayar ta gama ringing, sai ga kiran Aliyu ya shigo. Hello? Aisha? Na'am. Sai kuma ta yi shiru. Na gwada kiran wayar ki ba ta shiga, kuma na miki text biki maido min da amsa ba. Lafiya? Lafiya kalau, hankali na ne ya tashi da kace min ka tafi da Fatima. Na kasa nutsuwa, kuma na kira wayar ka ban same ka ba. Magana take a shagwaba tana yi tana yankewa. Na zo da ita ne saboda na san kina buƙatar space. Kuma zuwa da ita ba zai haifar da wani abu ba insha Allah. Lafiya kalau zan dawo da ita. Gobe ma zan dawo. I'm sorry na tafi da ita ba tare da neman izinin ki ba. Aliyu, ina Kaduna fa. What? Wasa kike yi? Da girgiza kai. No, da gaske ina Kaduna. Ina airport ma yanzu haka. Hankalina ya tashi ne. Please ka fahimce ni. Ina son ‘yata. Ba zan taɓa samun nutsuwa ba idan ba ta kusa da ni. Mamaki ya hana shi ƙara tambaya ta wani abu. Kina ina a airport ɗin? Ta faɗa masa, sai ya kashe wayar. Guri ta samu ta zauna tana kallon mutanen da ke kaiwa da kawowa, feeling guilty, kamar wadda ta aikata wani laifi. Tana zaune a gurin har sai da ya sake kiranta ya faɗa mata inda yake. Ta ɗaga kai tana kallo har ta hango shi tsaye a jikin mota sanye da manyan kaya da hula. Na ganka, gani nan zuwa. Ya riƙe waya yana ta kalle-kalle har ya hango ta tana tafe sanye da riga da wando, sai kuma wata jaket da ke ɗaure a ƙugunta. Gashin kanta ya rabu gida biyu sai bin iska yake tana tarewa. Idan ya ce Emily ba ta da kyau ya yi ƙarya. Ta ko ina ta kai mace. Duk wani abu da namiji zai kalla a jikin mace ya so ta, Emily na da shi. A ƙoƙarinsa na haramta a kansa yi mata kallon wuce gona da iri sai ya kawar da idonsa. A lokacin ne kuma ya lura mutanen da ke kusa da shi ma kallonta suke. Na nesa da ita ma kallonta suke, domin ta ko'ina mace ce mai jan hankali. Ko ba don jikinta da kyanta ba, dole a kalle ta domin gashinta da idonta da kuma hasken fatarta. Hakan ya sa shi jin babu daɗi, domin a musulunci mace mai kima suturta ta ake. Hi, ta faɗa tana kallonsa yayin da take tsaye a gabansa. Ya kalle ta, karab idanunsa suka faɗa cikin nata idanuwan masu ɗaukar hankali. Sai ta sakar masa murmushi mai sanyi da kyau. Duk wani ɓacin rai da damuwa da ke tare da shi sai ya ji sun yi ƙasa, kamar an jefa dutsen ƙanƙara a rijiyar da ke da ruwa take fitar da ƙara tik tik tik, haka zuciyarsa ke bugawa a hankali, ba buguwar tsoro ko fargaba ba. Wani irin dressing ne haka? Kin sake koma Emily ɗinki kenan? Ta kalli jikinta, sai a lokacin ta sa hannu ta kwance jaket ɗin Dr. AB da ke ɗaure a jikinta. Haka na zo, Dr. Adam Bello ne ya ɗaura min wannan jaket ɗin nasa. Ta yi zaton yadda ta ɗauro jaket ɗin ne bai masa daɗi ba. Waye Dr. Adam kuma? Ta faɗa masa shine likitan da suka haɗa asibitin da Tasmiya ta kwanta, kuma ta faɗa masa irin hidimar da ya mata a yanzu har ta samu sauka a airport ɗin. Aliyu ya ɗan ji babu daɗi kaɗan. Ko ba kuma uwar ‘yar abokinsa ce, bai kamata a ce tana mu'amala da maza anyhow ba.
Ya san tana da kyau. Ƙaramin aikin ‘yan uwansa maza ne su kama mata hari da alheri ko da sharri. Na zata na gargaɗe ki akan wannan. Ko ba komai ke fa mace ce kuma uwa. Idan ma biki duba duk wannan ba, why not ki girmama kanki kamar yadda kika yi a wancan karin kika saka tufafi masu kima? Sannan baki faɗa min matsayin wannan likitan a gurinki ba har kika ƙarasa labarinki. Ba shi da wani muhimmanci a gurina. Wannan ne haɗuwata da shi ta uku. Me ya same ki a fuska? Bata amsa masa ba, ta ce tafiyar ta gaggawa ce, shi yasa ban yi tunanin saka wannan kayan ba. Na tsorata ne, na yi tunanin, I'm sorry, ka fahimce ni please. Ka san halin da na shiga, ba wai ina nufin ban yarda da kai ba. Amma hankalina zai fi kwanciya idan Fatima tana kusa da ni. Na zo in ɗauke ta ne mu koma gobe. Don Allah kar ka min rashin fahimta. Ya motsa bakinsa a hankali har wani iri yake ji, saboda yadda ta maraice murya da fuska tana masa magana. Sai ya ɗora kansa laifin tayar mata da hankali na tafiya da ita ba tare da amincewarta ba. Na fahimta, shiga mota mu tafi. Ya buɗe ɓangaren da yake tsaye, amma ta zagaya ta shiga baya, gudun kar a yi masa mummunan fahimta don ta fahimci shi ɗin mutum ne mai mutunci kuma mai addini. Bai ce me yasa kika zauna a baya ba, ya ja mota suka fara tafiya. Bai nisa bai samu kansa da saita madubin gaban mota zuwa saitin da Emily take zaune a baya. Ba don komai ba, sai dan yana son karanta yanayin da take ciki. Jikin shi na bashi wannan kwanciyar jinin da ke fuskarta dukan da Vito ya mata ne, ko kuma wani abu ya faru a tsakaninta da Dr. AB ɗin ne. Wa ya sani ma ko Vito ne tilasta mata zuwa ta tafi da Fatima. Sai tausayinta ya ƙara kama shi. Mutanen da babu zumuntan nesa ko ta kusa suna ta juya ta yadda suke so, saboda rashin dangi da wanda zai tsaya mata. Shi likitan ya ƙoƙarin taɓa mutuncinki ne? A'a, ta amsa tana kallon titi. Ba za ki faɗa min abin da ya samu fuskarki ba? Duka ne. Dan da ta amsa da duka ne fahimci wanda ya mata duka, ba ma sai ta faɗa ba. Saboda na taho da Fatima? Ba yau ba ne, tun wancan ranar ne da na saka a baya. Shi yasa kika hana in ganki? Ƙarya Tasmiya ta min kenan? Ta yi shiru idan tana cika da hawaye, ta share. Bai sake cewa komai bai ci gaba da tuƙi har ya iso gida. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa. Ya shiga ya faka mota a haraba gidan ya fito. Emily kuma ta zauna, dan bata san su waye a gidan ba kuma bai ce ta fito ba. Zagayawa ya ɓangaren da take ya buɗe ƙofar, bayan ya bar ƙofa a buɗe ba tare da ya ce mata komai ba. Tana ganin haka sai ta sako kafafunta, ta fito tana riƙe da jaket ɗin. In taho? Ta tambaya kamar mai jin tsoro. Aliyu ya juyo ya kalle ta ya girgiza mata kai. Bari in ɗauko ta. Ya shiga ciki, ita kuma ta tsaya a gurin ta rungume hannayenta. Ba a ɗauki lokaci ba ya fito da sauri ya nufi gurin mai gadi. Malam Tahir, kaga wata ƙaramar yarinya ta fito wajen nan? Eh, sun fita da ita da Hajiya. Ba su ma wani jima sosai ba, Hajiya ta zo da mota ta ɗauke ta suka fita. Hajiya, wace Hajiya? Hajiya ta gidan nan. Kamila? Eh, ranka ya daɗe. Me ya faru? Emily ta tambaya tana ƙarasuwa inda suke tsaye. Aliyu bai ce mata komai ba ya hanzari ya ciro wayarsa. Ya kira Kamila kusan 3 miss call bata ɗaga ba. Ina Fatima? Ni fa ban gane ba. Ta tambaya hankali a tashe. Kamila ta ɗauke ta. Kamar ya Aliyu, kar ka min haka. Idan ma wasa kake don Allah ka daina. Ba haka muka yi da kai ba, ina ‘yata take? Bata tsaya jiran amsa ba ta nufi ƙofar falon ta shiga da gudu. Aliyu kuma ya buɗe mota a fusace ya shiga yana jan numfashi. Ya ɗauki hanyar gidan su Kamila. Emily ta duba duk inda za ta iya na falon, dan ba wani sanin gidan ta yi ba. Ta kwala Fatima kira, amma shiru. Ta shiga har ɗakunan da ta gani ta dudduba, amma bata ga Fatima ba. Ta sauko tana kiranta bata ji ba. Da waya da ke hannunta ta yi amfani ta kira layin Aliyu na farko wanda ta kira ɗazu Fatiman ta ɗaga. Kiran ya shiga yana buga tare da bugun zuciyarta. Hello Fatima, my baby. Baby girl, where are you? Shiru ba a ce komai ba. Hello baby girl, talk to me. Ina kike? Nan ma shiru ba a ce komai ba. Ta yi zaton Kamila ce, da haka ta fara magana cikin kaushin harshe. If you hurt my baby girl Kamila, sai na kashe ki wallahi, sai na halaka ki. Your baby is in safe hands, Aisha, Emily. Ta ji an faɗa cikin wani sauti mai kamar raɗa, kamar rarrashi, da wata murya da bata fatan sake jin irinta. Ɗib bugun zuciyarta ya tsaya, waya ta subuce tsakanin hannunta da kunnenta ta faɗi ƙasa. Ta wannan fa shine hatsari ba sai a mota ba. Kar a ce min yarinyar nan tana hannun Turhan. Wai na ce dama na san za a rana, wai an saci zanin mahaukaciya. Ko ya za a ƙarƙe?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.